Ana ce an kori horon shi, amma akwai 'ya'yanta suna nan, 'ya'yan horon shi na riga. Ƙara labarin kaf ka ɗauko nan ma iyakan mu Algeria, Tunisia, Maroc, Libya suna kurin he kai ɗan ƙwallo horon shi ke ta an ci a yaƙi ladi he zama matsala. Bayan na zo akwai tambayoyi da ake ciki a yau na mas'alar da aka yi magana a asambile ta hutun Juma'a. ‘Yan uwa, da farko dai lalle iya da kyau mutum tambaya akan abin da bai sani ba. Da farko dai ya kamata mu san da matsayin ita jama'ar ko majalisar shura ta CCR ba majalisa ba ce mai dokoki, ba ta doka, shawara take badawa. Tana iya ba gwamnati shawara ya aiki da ta koyi ture. Ka ku ɗauka irin waccan ce majalisa ta dubutoci, a wannan masu ba da shawara ne. ‘Yan uwa, asali me ya kawo wannan debakin ko wannan shawara? Abu ne sananne, taro da aka yi wancan na ƙasa wanda aka ba da shawarwari game da matsayin al'ummar Nijar. Wasu na ɗauka in aka ce kurin refondation, sabon tsari, kurin an huda wani wanda baka so shikenan. Ba shi bane ba. Aka ce canji, sabuwar tahiya ta ƙumshi komi a gaskiyar magana. ‘Yan uwa, mas'alar Juma'a mas'ala ce wadda ta shahi addini wani ɓangare, wani ɓangare mu'amala. Ina magana da malamai wadda suke magana kan wannan mas'ala ba tare da binciken mas'alar ba. Ɓangare na biyu, ɓangaren ma'aikata. Malami akwai abin da aka ce fiqhul waqi'. Kahin ka yi magana kan wata mas'ala, ka binciki a inda kake magana, a lokacin da kake maganar, akan me kake maganar. Yan uwa, mas'alar Juma'a da aka kawo, an yi maganar tunda ana maganar 'yanci ko sabon tahiya, kowa suna nan ƙasashen ko nan ƙasarmu Nijar, Turawa suka mana mulkin mallaka sun ba da hutun subudu, asali Juma'a ce da samedi soir, subudu da maraice, don su shiryawa sallar su ta ranar Ladi. Wannan shine asalin magana. Da yanzu da aka kawo shawarar ba da Juma'a a ranar hutu, ba an yi ba ne ba a kan wai don girma don haramcin aiki irin da.